Iblis, lokacin da Allah ya umurce shi ya yi sujuda ma Annabi Adam tare da mala'iku, ya ƙi. Allah ya ce wa izqala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun.
وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين.
Qala ya iblisu.
قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين؟ قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون.
Allahu akbar. Qala fakhruj minha fa innaka rajim.
قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين.
Wa inna alayka la'anata ila yawmiddin.
وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين.
Allah ya sanar da mala'iku cewa zai halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun. Allah ya ce ka tuna lokacin da Ubangijinka ya ce wa mala'iku zan halicci wani ɗan adam daga busasshiyar bakar tabo, daga laka. Fa idza sawaituhu, da zaran na daidaita halittarsa, wa nafakhtu fihi min ruhi, na busa mishi rai daga wajena, faqa'u lahu sajidin, duk ku faɗi ku yi sujuda gare shi. Jama'a kun ji? Shi Annabi Adam bayi nan ma aka ba su wannan umarnin. Kawai Allah ya ce musu zai halicce shi, sai ya ce musu idan ya halicce shi suna ganin Annabi Adam ya numfasa, to su faɗi su ma Annabi Adam sujuda. Yanzu shi Annabi Adam yana da laifi a cikin wannan abu? Fasajada mala'ikatu kulluhum ajma'un. Allah ya ce Annabi Adam ana busa mai rai, duk mala'iku sai suka faɗi suka yi sujuda ga Annabi Adam, illa Iblisa aba an yakuna ma'as sajidin, sai dai Iblis shine ya ƙi ya zama daga cikin masu sujuda. To shi kuma dama ba jinsin mala'iku ba ne, jinnu ne. Illa Iblisa kana minal jinni, shi jinnu ne. Daga darajarsa Allah ya yi, ya sanya shi a cikin mala'iku, sai ya zama suna komai tare. To duka suka faɗi suka yi sujuda ma Annabi Adam alaihi salatu wassalam, Iblis sai ya ƙi. Ƙala, Allah sai ce ya Iblisu, kun ji har da ya Iblisu. Ya Iblisu, Allah ya ce mishi ya Iblis, malaka Allah ta kuna ma'as sajidin, me yasa baka zam tare da wadda suka yi sujuda ba? Ina so ka lura da wani abu a nan. Allah ya san abin da ya sa bai yi ba ko bai sani ba? Ya sani, amma saboda a karantar da mu karatun Alkur'ani, da ya ƙi yin sai da aka ba shi dama ya kare kansa. Jama'a mun fahimta? Matarka ta tafi anguwa, ka ce ta dawo ƙarfe 2, ba ta dawo ba sai ƙarfe 6. To kar tana shiga gida ku haura, sai ka tambaye ta me ya faru. Haka ne, ka ba ta dama, ka ba ta dama ta yi bayani. Wataƙila a bayanin ka samu ma an yi yunkurin sace ta ne. Haka ne ko ba haka ba? To amma dai a ba ta dama ta yi maganan, addini ne ko ba addini ba? Addini ne. E kullum irin wannan munasaba ya taso, da yake kullum muna nan a cikin rigingimun sulhun aure, abubuwa da yawa sukan faɗo mini. Haka kawai za ka ga miji da mata sun yi rigima, ubanta ya shiga maganan kane kane, wallahi kai sai ka ɗauka gidansu ɗaya da yasan. Labari fa ta zo ta bashi, ba fa a gabansa aka yi saɓanin ba, amma in ka ga yadda zai ɗaga hankali ya gagara sauraron kowa. Ai ba haka ake yi ba daɗi. Ba haka ake yi ba. Eh, sun yi faɗansu ma Nuruddin da daddare, kai daɗi me kasan ya faru? Saboda haka idan yarka ta zo ta gaya ma abin da ya faru, shi ma sai ka kira shi ya ma bayani. To.
To mata da miji anguwanku ba ɗaya ba suna zaune su biyu, ‘yarka ta zo ta ma bayani, kawai sai ka hau maganan ‘yarka? Yadda ta ma bayani shi ma ba shi dama ya ma bayani. Haka ne ko? Eh. To amma haka zaka ga hankalin mutum ya kaɗu, hankalinsa ya tashi, yana ta bayani, kuma duk bayanin da zai maka abin da yarsa ce ta gaya mishi. Duk abin da zai faɗa har ya sauke maganan, inda zaka ce mishi abu ɗaya ya gani akan idonsa ko ya ji an yi babu, duk labarin yarsa ne. Ba adalci. Ya kamata yadda yarka ta zama yarka, mijinta ya zama ɗanka. Yadda kake so ka kare martabarta, shi ma ya kamata ka kare mishi martabarsa. Jama'a mun fahimta? Kala ya Iblisu, Allah sai ya ce mishi ya Iblis, wato ku kalli maganan nan da kyau. Shi fa Iblis ba a taɓa samun shaidani kamar sa ba, amma duk da shaidancinsa sai da Allah ya ba shi dama. Kun fahimta? Sannan kai wata ilka ce ai na san halinsa ne, to shi Iblis din Allah ya san halinsa ko bai sani ba? Ya sani, amma ya ba shi dama saboda a nuna ma ba da daman shari'ar Allah ce. Ba da daman shari'ar Allah ce. Ya Iblisu ya ce ya Iblis, malaka Allah ta kuna ma'as sajidin, me ke gare ka baka zam tare da wadda suka yi sujuda ba? Kala sai ya ce ma Allah lam akun li asjuda li basharin, kawai ba za ta saɓo na yi sujuda wa mutum ba ne. Khalaqatahu min salsalin min hama'in masnun, wadda ka yi shi da laka. A suratul Araf ya ce ni da wuta ka yi ni shi da laka, in mai sujuda ba dan yi ba ne, ba dan yi ba ne. Ina ya kawo dalilin sa? Shikenan. Allah sai ya ce fakruj minha fa innaka rajim, fita daga aljanna na tsine maka albarka. Ba an mai hukunci na adalci ba? To duk lokacin da za ka yi mu'amala da mutane ka zam mai musu adalci, kar don wani akwai sa'in sa tsakaninku ka dinga rufe ido ka dinga gagare mishi adalci. Amin. Jama'a mun fahimta? Ai yana daga cikin abin da waɗansu malaman tafsiri suke cewa ya faru da Annabi Dawud alaihi salatu wassalam kenan, da Allah ya ba da labari a suratu Sad. Wa hal ataka naba'ul khasmi idh tasawwaru al-mihrab?
وهل أتاك نبأ الخصم إذ تصوروا المحراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط. إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب. قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم.
Alqur'ani.
وظن داود أن ما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب.
Fagafarna lahu dhalika.
فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب.
Allah sai ce ya Dawudu.
يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله.
Allahu akbar. Wala tattabi al-hawa.
إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب.
Shadidun. Allah ya ce wa hal ataka naba'ul khasmi idh tasawwarul mihrab. Allah ya ce shin labarin waɗansu da suka yi husuma suka yi rikici a tsakaninsu ya zo maka? Ma'ana shin ka san wannan labari? Idh tasawwarul mihrab, lokacin da suka haura katangar Annabi Dawud alaihi salatu wassalam suka same shi a wajen bautarsa.